الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunan. Kunu zaki hada na waken suya da alkama da citta da kanumfari. Kunun waken suya da alkama da citta da kanumfari. Wannan haɗi ne musamman na mata wanda suke shayarwa, na ɗaya kenan. Na biyu, haɗi ne na waɗanda suke so su samu ruwan nono ko kuma nononsu ya ƙara girma. Bincike aka ƙara binciko muku, ga yanan dai za mu ta faɗa muku. Girman nono ba tsayawarsa ba, wanda take ba ta da ruwan nono, nonon ya lallace, zai ƙara mata ruwan nono ko tana shayarwa ko ba ta shayarwa. Wannan haɗi ne na musamman da za ku yi domin taimaka ma kanku da kuma farfaɗo da lafiyar jikunanku. Sannan kuma kana yana ƙara lafiya a jiki, yana ƙara ƙiba, yana ƙara sa fata ta yi haske. Ta yaya za ku haɗa wannan haɗi? Suna na Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini. Ga masu neman ƙarin bayani, muna maimaita kullum, za su kira mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar maganin da muka haɗa, su kuma za su yi mana text message, za mu ce su kira insha Allah. Wannan haɗi ne musamman wanda zai taimaka miki ku da kuke nesa, shi yasa muke ta ƙara ƙoƙarin tatowa da zaƙulowa muna baku kuna haɗa da kanku. Da farko za ki samu waken suya daidai gwargwado, sannan ki samu alkama daidai gwargwado. Waken suyan da alkaman sai ki samu waje, kowanne za ki suya shi daban-daban. Waken suyan za ki ɗan suya shi kamar yadda ake ɗan suya gyaɗa. Idan ya yi, za ki ji ya ɗan fara ƙanshi, sai ki sauke, sai ki murmuje wannan fatan na sama. Su alkama ita ma haka za ki mata, ita kuma sama-sama, ita ba sai an murmuje ba, sama-sama za a soya su duka, amma ba guri ɗaya ba, kowanne daban-daban. To bacin an soya su sai a murje su, sai a kai su nuka, ba sai an wanke ba, ba sai an wanke ba. Wajen kai niƙan za a sa kanumfari, a sa citta, kanumfari, citta daidai gwargwado. Yadda dai kuke yin kunu, in za ku yi kunu kun san adadin yadda za ku sa citta da kanumfari. Aka kai shi sai a niƙa shi gaba ɗaya. In an niƙo shi sai a tankaɗe shi, sai a samu mazubi mai kyau, roba ko wani guri wanda iska ba ta shiga, sai a rufe. So kowane lokaci kika tashi za ki yi amfani da shi, za ki ɗebo kamar cokali 5 ko 4, ya danganta ga yanayin aukin da zai miki. Sai ki kar ka dama shi kamar yadda ake yin talgen tuwo. Duk bahaushiya ta san yadda ake talgen tuwo. Za ki ɗan kwaɓa shi da ruwa, sai kuma ki ɗora ruwa a kan tukunya ya tafasa kofi ɗaya. In ya tafasa sai ki ɗauko wannan da kika ɗan dama ki riƙa zubawa a kan wannan ruwa tafasasshe, kina juyawa har sai ya yi kauri. Ba a buƙatar madara wannan, ba sai an sa madara ba, sai dai kina buƙatar siga ko ɗan ne sai ki sa sai ki sha. Ki wata ɗaya yar uwa kina wannan, idan bai sa kin samu ruwan nono, nonon ki ya tashi ba, za ki mamakin yadda bata jikinki za ta yi. Idan ba ki da kumari, ba ki da jiki, za ki ga yadda jikinki zai kiba. Ki gwada yau, ki fara daga yau. Idan kin gwada kin ga yayi, sanar da wasu ƴan uwa su ma su gwada.
Kara manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.